أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الوادق الصادق الحق المبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, godiya ta tabbawa Ubangiji sarkin talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin katimin nabiyina wa imamil mursalin. Tsira da amincin Allah ya tabbata kan shugabanmu Annabi Muhammadi, katimin nabiyina, cikamakon annabawa, wa imamil mursalina, limamin kuma mursalai, wa alihi wa ashabihi ajma'in, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Awwaluha ma yajibu alal mukallifi. Awwaluha, na farko, ma yajibu, abin da ke wajaba, alal mukallifi, akan mutum baligi, taslihul iman, ya wanke imaninsa. Da mai anke wanke imani? Da ayyuka masu kyau, shi ake wanke imani da shi. Summa ma'rifatu ma yuslihu, ka san da me ake wanke imani, farban ainihi, wannan farilla ne da ta ayyana akan ka kai baligi. Ka sani da me ake wanke imani, kuma dole ka san menene. Malam sheshe ka ahkamis salati, ka sani kaman su sallah, sai da sallah. Waɗa harati, sallah ba ta da yiwuwa waɗa haratin sai da sarki. To wasiyamu, sai azumi. Wa ɗaharatun, ɗahara ta kasu gida guda biyu. A gaba can da aji yadda aka malam ya rarraba ɗaharatul kabasi wa ɗaharatul hadasi, da muhalli da ya kamata ka yi sallah, da irin wani guri da ka yi sallah. Sallah tana tabbata daga sarki, sannan a kai ga alwala, sannan a iso ainihin shi sallah. Babu sarki ba alwala, ba alwala ba sallah. Kai ruku ko sujuda ba tare da wannan ba, ka zama kafuri, sai li ahlil uzuri, to don wani uzuri. Na'am. Wa yajibu alaihi an yuhaffiza ala hududullahi. Lalle wannan ya wajaba ne mutum ya jira ya keɓantu da wasu abubuwa da Allah ya ɗaura shi a kan shi, kar ya ƙetare haddodi ko dokoki kamar yadda aka umarci annabinmu. Wa ya kifa inda amrihi wa nahwihi, ka saya a can mal ya faɗa, Allah yake cewa fastaqim kama umirtuka illa billah, ko fastaqim kama umirtuka illa billah. Ka daidaitu, ka saya inda aka umurce ka, ka saya inda aka ce ka kusa, ka kusa. In ka rage ko ka kara, to fa akwai matsala. Wa yaqifa inda amrihi wa nahwihi, da makamannin su. Wa tubu, ka tuba, ilallahi, zuwa ga Allah subhanahu, sarki tabbata a gare shi, qabla an yaska, daga bannin ya fushi da kai. Yauwa, ka kasance mutum mai neman yafiya, mai neman gafara wa Ubangijinka. Wallahu ghafurur rahim. Allah shi mai yafiya ne sosai, Allah kuma shi rahimun ne, kuma shi gafurun ne. Ya ba mu dama, ya ba mu labari a Kur'ani mai girma duk guri da yawa mu yawaita istighfari wa salatin, yawaita istighfari sosai. Na'am. Wa shuru'ut tawbati, sannan shi tuban ma shi ma yana da sharɗoɗi. A idan yau ka san abu kaza babu kyau, ka tuba wa Ubangiji, ya gafarta maka zunubin ma, ya mai da su ainihin sun dawo ainihin lada. Amma idan ka sake yi fa, rene ya shiga. Ba a tuba da laifi kuma a kuma yin laifin cikin sani. In kai baka sani ba ka sake yi ko aka tilasta ka dole, wannan babu wani aibi. Amma in ka sani kuma ka sake, to nan akwai matsala. Wa shuruɗu tawbati annadama ala ma fata. Mutum ya tuna abun da ya wuce a baya, ya yi nadamance, ya tuba wa Ubangijinsa. Wana alama fata wanne ya tun ya ɗaura ne Allah ya uda ila zambihi, abun da ya zambi, ya yi zalunci ma Allah ko ya zalunci ma kauran shi ko ya ma wani a al'amarorinsa, to ya kamata ya tuba, ya yi nadaman wannan, ya tuba zuwa ga Ubangijinsa.
Na'am, fi ma baqiya, da kuma abun min umrihi, da kuma abun da ya rage akan abun da aka musu. Wa an yatrukal ma'siyati, kar ka kasance cikin mutane masu sabo, a sha giya, a yi zina, a je sata, yan daban siyasa, yan menene, duk wani abu hanya in dai ba ta alkhairi ba, ta siyashe, to ka barta, kar ka kasance a cikinta. In ko ka kasance a cikinta, wa an yatrukal ma'siyati fi sa'atiha, in ko ka kasance a cikinta, ka nafi labitan, wala yahillu lahu an yuwakkira tawbu, kar ka ce kai ba za ka tuba ba, ka daina wannan sabon, sai idan lokacin da Allah ya so. Wala yaqulu hatta yahdini Allah, sai lokacin da Allah ya so shari'an ka da ka shirya. Lalle Allah shi yake shiryawa, Allah shi yake shirya wanda yake so, yake shirya wanda kuma yake so. Wannan haka haka, amma ka faɗi haka, wannan ba daidai ba ne, ba karantarwar musulunci. Fa innahu min alamati shiqai, wannan yana nuna mutum ne wanda bai da hankali, wanda bai da tarbiyya, wanda ma ake ganin shi kamar bai da rabo. Wal kislaini wa dansil basirati, mutum ne kamar wanda ya rasa wani abu daga wata ni'ima gurin Allah, kuma basiranta ta toshe. In basiranka ta toshe kuma, to kai ma ka san saura. Wa yajibu alaihi hifdhu lisanihi, mutum ya wajaba ya jira harshensa. Wannan harshen da ke gani za ta kona ka, wai baki ke yanka wuya ko? In da ka faɗi magana, ka tattauna ta, ka auna ta, ka sanya take kafin nan ka faɗe ta. To mutum ya jira wa kalamil kabihi, wato ma'ana maganganu masu ɓata lada. Akwai maganar da a zauna a ta hira, ba Allah, ba annabi, ba tuna uban, ba tuna komai na abin da shafi lahira ko addininka. To hiran ku in ta kare a hiran banza, to fa akramaka Allahu, akwai matsala. Shi yasa annabi ya haramta irin wannan majalisan. Ka jira harshenka minal fahsha'i, daga alfasha, wal munkari, da abun da aka kisa, wal kalamil kabihi, da maganganu marasa kyau, marasa asali, wa yamani daliki. Kar ka kasance cikin mutane masu magana, duk wanda ya zo ka faɗa a ita ma wannan maganganu, wannan ba su wannan ba. Wanti halil musulmi, ka takura wa musulmi, wa ihanatihi, ka takura mishi, wa tasbihi min kulli haqqin shar'i. Sai dai idan ko sata yayi ko ana tuhumansa da wani abu daban, to nan wajibi ne ka tuhumince shi, ka takura mishi, ka mishi kallon banza saboda ya tsorota, ya faɗi abun da ake so ya faɗa. Amma haka kawai ka takura mishi, ka mata kallo, ka ta mishi kallon banza, wannan shari'a ta hana wannan. Wannan shari'a ta hana wannan. Wannan ba koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am. Wa yajibu alaihi hifzu basiratihi an nadharihi. Mutum ya wajaba ya jira ganinsa, an nadhariha, da jinsa, ilal haramu, game da abun da ya kasance haramun. Wala yahillu, bai inganta ba, an yanzira ilal muslim, ka dinga kallon musulmi wani kallo ka zura mutum, wannan kallon haramun ne. Kar ka ma mutum musulmi irin wannan kallon. Wannan kallon bai halatta ba ga ainihin shi musulmi. Yajibu ala hifzaini, wala yahillu an yanzura muslimin binatin tuzihi ko illa an yakuna fasikun. Sai dai idan mutum fasiki ne, nan kuma ba da fa yajibu hijranuhu, sai ka yanke mishi. In mutum fasiki ne, wannan ba matsala, sai ka yanke mishi ma, shari'a ta baka. Fasiki kan daidai ne kamar kallon banza, wannan shari'a ta yadda maka. Wa yajibu alaihi hifzu jami'il jawarihi ma astata'tum wa an yajibu lillahi wa yakbiba lahu wa yarba lahu wa yakbaba lahu wa ya'muru bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Sadakallahu alazim, sadakallahu alazim. Sai gobe kuma da mu jona a hankali in Allah yadda. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ikon aiki da abun da muka iya muka sani, albarkacin darajar Annabi da Qur'ani.